Tarayya ta sake dakatar da hulɗa da wasu jami'o'in ƙetare a ƙasar. Kamfanin mai na ƙasa ya musanta zargin ƙarin farashin man fetur a faɗin ƙasar. An yi kira ga al'umma da su ƙara ƙaimi akan muhimmancin riƙon alƙawari. Rundunar Sojin Najeriya ta musanta rahoton kama kwamandanta da hannu a hallaka mutane a Plateau. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 21 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir ga labaran. Gwamnatin Najeriya za ta ƙara tsawaita dakatar da tantancewa da kuma karɓar takardun shaidar kammala karatun digiri daga wasu jami'o'in ƙasashen ƙetare bayan dakatar da jami'o'in Togo da Benin a ƙasar. Ministan Ilimi a ƙasar Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a yayin wata fira da gidan talabijin na Channels a ranar Laraba. Ministan ya ce bayan dakatar da jami'o'in Benin da Togo, gwamnatin ƙasar ta sake dakatar da jami'o'in Jamhuriyar Nijar, Uganda da kuma Kenya. Mamman ya ƙara da cewa gwamnatin na ci gaba da gudanar da binciken irin waɗannan jami'o'i da ke aiki a ƙasar domin dakatar da su. Dakatarwar da gwamnatin ta yi wa jami'o'in na zuwa ne bayan bayyanar wani rahoton samun takardun karatun digiri na bogi cikin ƙasa da watanni 2 ba tare da shiga aji ba akan kuɗi naira 600,000 daga Jamhuriyar Benin. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa zai ƙara farashin man fetur daga sama da naira 600 zuwa naira 1,200. Babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Olufemi Osoniyi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba a birnin tarayya Abuja. Kamfanin ya bayyana cewa babu wani shirin da yake yi na ƙara farashin man fetur akan farashin da ake sayarwa a yanzu. Kamfanin ya yi kuma Allah wadai da rahoton ƙarin farashin man fetur da ake yaɗawa a ƙasar. NNPC ya yi kira ga al'ummar ƙasar da su yi watsi da jita-jitar ƙarin farashin man da ake yaɗawa a yanzu, inda ya ce a halin yanzu akwai isasshen man fetur a ƙasar da zai wadata. Fitacciyar malama addinin Musulunci a Najeriya, Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Bako MFR, ta ja hankalin al'umma akan muhimmancin riƙon alƙawari. Malamar ta bayyana hakan ne a ranar Lahadi a gurin bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa.
Alƙawari abin tambaya abin da muke samu da irin wannan ko wani taro da jiya wanda shi na fito tare muka ba da kuɗi da ta bani, yanzu na kuma ba da wani abu da ake cewa ni wallahi haji da kuɗi tun ba da kuɗi na ba har yanzu. Shi yasa in na ba in aka ba da mai kuɗin a ba da shi a wurin hali, in ma ba za ka ɗauki abin da za ka iya ka ɗauko kanka nauyi. Tunda ba wanda zai matsa ka, abin da ka ba mai ce maka bai sai a ce an gode. An gani saboda yawa aka alƙawarin mutane ana irin wannan a gaban al'umma sa faɗi wani amma ya ba za tabbata ba. Da Allah da Allah mu riƙe wannan alƙawura, mu sani cewa da abin da ka furta ka faɗa Allah zai tuhume ka akai.
Malama ta Sallah ta ƙara da cewa riƙon alƙawari na da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan ta ƙara cewa riƙon alƙawari na ƙara kusanta mutum ga Allah a cikin dukkanin al'amuransa na rayuwa. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399526 ce. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha. Number 1 BBT Zara Gallery. Bala 100,000.
Kuna yin wa irin kasuwanci a wannan shagon?
A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu.
Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, screen da sensor da sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyarawa a nan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Duk abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Kamar irin kwastomomi da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku ku yi welding ɗin kayan su?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna turawa kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media
Eh, lamba ce 0H166786633.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Rundunar Operation Safe Haven reshen jihar Plateau ta musanta kama kwamandan rundunar ta na ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau. Mai magana da yawun rundunar, Kaftin James Oya ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Rundunar ta bayyana cewa ana yaɗa rahoton cewa ana zargin kwamandan da hannu a hallaka mutane sama da 100 da 'yan bindiga suka yi a ƙananan hukumomin Bokkos, Barkin Ladi da Mangu a jihar. Rundunar ta buƙaci mutane da su yi watsi da rahoton wanda ba shi da tushe balle makama. Sanarwar ta ƙara cewa an yi hakan ne domin a ɓata wa rundunar tasu suna a idon duniya. Idan ba a manta ba, wasu da ba a san ko su wane ne ba suka hallaka mutane da dama a jihar Plateau a ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi a jihar a yayin gabatowar bukukuwan Kirsimeti da ranar Kirsimeti. An yi kira ga mata da su shiga sana'ar ɗaukar hoto domin yi wa 'yan uwansu mata a yayin gudanar da wasu taruka mata zalla. Kiran ya fito ne daga bakin Malam Ali Rabi'u Ali Dadi a gurin bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Malam Ali ya ce shigar mata cikin sana'ar ɗaukar hoto zai taimaka matuƙa wajen yi wa 'yan uwansu mata ɗaukar hoto a gurin bikin da kuma sauran wasu taruka da zai suka shafi mata zalla. Malam Ali ya ƙara cewa shigar mata cikin sana'ar ta hoto zai taimaka matuƙa a cikin rayuwarsu.
Na ba mu misali ne don mu gane cewar kowa zai iya dogaro da kansa a iya abin da ya gane cewa Allah Subhanahu wata'ala yi masa baiwa a kai. Ba wani abu da ba za ka iya hawa kansa ya zama maka abin dogaro ba a rayuwarka. Wannan suna ɗaukan hoton da ake koyarwa a Matashiya, ina ƙara ƙarfafan mu. Sama da shekaru 15 na taɓa tunanin a samar da yadda za a riƙa koyar da mata ɗaukan hoto saboda su riƙa shiga cikin mata a gurin biki. Don bai kamata a ce maza ne kullum suke kutsawa cikin mata a guraren bukukuwa ba. Wannan tunani ne mai kyau, kuma ina so da Allah a ƙara mai da hankali a kansa, a ƙarfafe shi. Mata su koyi wannan sana'ar, za ta taimaka musu sosai matuƙa da gaske. Ina fata za a sake sababbin tunane-tunane yadda za a koyar da matasa abin da su ci gaba da dogaro da kansu. Ko ba komai mutum zai samu mutunci, kuma mace idan ta iya ɗaukan hoto ko tana gidan mijinta, mijinta zai iya barin ta je ta ɗauki hotonta a gidan biki ta je ta dawo, saboda ya san cikin 'yan uwanta mata ta shiga.
Sannan ya yi kira ga matasa akan muhimmancin dogaro da kai, wanda hakan ka iya kai mutum wani mataki na daban a cikin rayuwarsa. Daga ƙarshe ya bayyana cewa dogaro da kai na hana mutum jiran sai an yi masa, wato hidimta masa ko kuma zubar masa da mutunci. Jami'an tsaron fararen hula a Najeriya NSCDC sun samu nasarar kama wani fasto mai suna Chimezie bisa zarginsa da damfarar wani abokin kasuwancinsa a harkar haƙar ma'adanai a jihar Kogi. Mataimakin babban kwamanda a hukumar, Ahmad Ahmad Tandini, ya bayyana hakan. Kwamandan ya ce an kama wanda ake zargin ne bayan karɓar kuɗin abokinsa kasuwancin nasa naira miliyan 1 tare da yi masa sama da faɗi da kuɗin. Ahmad ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya karɓi kuɗin abokin kasuwancin nasa ne da nufin sanya masa hannun jari a harkar gwal. Hukumar ta yi holan wanda ake zargin ne tare da wasu mutane biyu da su ma ake zargin su da aikata damfara. Hukumar ta ce mutane biyun kowannensu daga cikinsu ana zarginsa ne da aikata damfarar mutane daban-daban a jihar.
Inda ɗaya ake zargin sa da cinyewa wani mutum naira miliyan 2 da nufin sama masa aikin yi, yayin da na biyun ake zargin sa da damfarar wata mata naira miliyan 1.7. Masu kallon mu, duka-duka labaran a nan ya zo ƙarshe. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Sare nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.